Ai yanzu talaka ya riga ya waye, kowa ya san wanda ka taimakon shi. In can da mutane idanunsu sun ruhe, sun yi abu na rashin cancanta, sun bar uwayen gidansu, sun ma uwayen gidansu butulci, waɗanda ka taimakon su, to yanzu sun zo sun gano kurakuran da sun ka tafka. Yanzu ai cewa ai in masara in ta ji wuta ita ka ɗaɗo, to masara ta ji wuta kuma ta yi ɗaɗo. Saboda ka talaka ya san mai unhwani ne, kuma ya san wanda zai bi ya taimake shi. Saboda haka na magana cewa mu zaɓe ko federal government ta yi zaɓen ciyamomi da kanta, ko jiha ta yi zaɓe da kanta. Saboda haka mu za mu hito da ɗan takara, kuma insha Allah ɗan takarar mu zai ci zaɓe, kuma za mu tsaya za mu jajirce insha Allah mu yi zaɓe, kuma za mu yi zaɓe ingantacce. Saboda ina faɗa maka ga magana da faɗa maka, duk matashin da a Gusau, duk matashin da a Gusau, da na PDP da wanda a PDP da wanda a APC, su taho su gwada, ka auna suka gani, wallahi babu wanda ya quality ɗin Babangida. To bismillahir rahmanir rahim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Watan sunana Kabiru BBC Gusau.
A ga ka zo a wannan gidan TV namu na Maibiredi TV, za mu so mu san me kake tafe da shi ya?
Ok, to abin da a tafe da ni zai magana ne kan wasu jajirtattu waɗanda suke riƙe da siyasar Gusau, kuma mun san irin abin da sun kai ko kuma mun san irin abin da suke yi. To abin yana ban mamaki na wasu 'yan takara da suke hitowa, domin duk wanda dai zai hito takara, to ni yana ganin cewa ya kamata ya tsaya ya duba shin shi mi yawa al'umma ko kuma taimakon mi yawa al'umma. To idan ka taimaki mutane, mutane da kansu su za su ce to ka hito ka yi abu kaza, ba sai kai za ka ce kai ga abin da kake so ba. A'a, al'umma su ne za su yanke hukunci.
A na san tun da kai wannan magana, tabbas kana magana ne akan kila wani ɗan takara da kake so kila ka bayyana ma al'umma nagarta ta da kuma cancanta ta yanayin wata takara. Kana magana ne akan wannan takara?
Ina magana Babangida chairman.
Menene fata ku ga shi Babangida?
To abin da fatan mu gare shi, muna son domin ya hito ya ida, ko da ma yana saman kujera ba tina shi ta ƙare ba, so wasu dalilai suka sa aka saukar da shi. Kuma mun ga irin tahiyar da ya yi da kuma irin ci gaban da ya kawo a cikin ƙaramar hukumar Gusau. Don haka muke son domin ya dawo domin ya ida ayyukan shi da ya ɗauko na alheri da yake wa jama'a.
A za mu so mu san wasu daga cikin ayyukan alherin da yamma al'umma a lokacin da yana shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau.
To alheri na farko wanda ba zan taɓa manta da shi ba, so akwai wasu mata waɗanda suke jefa ƙuri'a ruhun guda da su. To sun taɓa zuwa suka same ni na cewa da Allah suna son za su aure da ɗayansu, amma ba su da, suna dai son a taimake su domin su ƙara da abin da a gare su. Shi ne sai na je na gaya ma shi Babangida, na ce mai to ciyaman kaji kaji matan ga tun 2011 muke tare da su, kuma ba su taɓa kauce ma jam'iyyar APC ba, muna tare da su tsakani da Allah. Don haka ka dubi abin da kake wa wa'yansu da Allah su ma ka yi musu. Sai ce min to in zo mai da matan. Shi ne wallahi da na zo da su, kowace ma cikin niƙabi take, da yake matan aure ne, bai nemi ta kowace ta cire niƙabinta ba. Suka faɗa mai abin da na faɗa mashi, sai ya ce musu su je sati mai zuwa zai bani saƙo ya masu. Sati mai zuwa na zo ya kawo 500,000 ya ban, ya ce in ba wa matan. Sai ni ce mai cewa ba za a shi kuɗin gaba, bari dai in kira su. Ya ce a'a, ai dan ya yarda da ni ne. Na ce a'a chairman, ka bari in kira su chairman, ya kamata in ka ba su domin su su yi godiya da kansu. Na ɗauki waya na kira wa'annan matan, na ce su same ni gidan Babangida. Suka zo Babangida, na ɗauko wa'annan kuɗin naira 500,000 na ba su, kowace sun karaba 250,000 50. Na ce to ku zo ku yi mashi godiya. Sun ka zo sun kai mashi godiya, kuma suka je suka sayi wa'annan katifun da za su aure da ɗayansu. To wannan abun da ya yi, na ji daɗin wannan abu, na ji daɗin wannan abu, na sa na ƙara son wannan yaron saboda ɗaya abun da ya yi. Kuma wa'annan matan ga lokacin in bai masu haka ba, Ni na tabbatar da za a samu matsala. To
A ganin cewa a yawanci za a ga cewa a lokacin demokradiyya, musamman idan ana magana zaɓe na ƙananan hukumomi, to zaɓe ne kusan za a ga jam'iyyar da ke kan karagar mulki take cinye dukkanin kujerun da an ka fito takara. To ko akwai wani kila za mu ce ƙwarin gwiwa da gari ku cewa idan an ka zo a wannan takara, a wannan ɗan takara zai iya cin wata kujera, zai iya cin kujerar?
To ai yanzu talaka ya riga ya waye, kowa ya san wanda ka taimakon shi. In can da mutane idanunsu sun ruhe, sun yi abu na rashin cancanta, sun bar uwayen gidansu, sun ma uwayen gidansu butulci waɗanda ka taimakon su, to yanzu sun zo sun gano kurakuran da sun ka tafka. Yanzu ai cewa ai in masara in ta ji wuta ita ka ɗaɗo, to masara ta ji wuta kuma ta yi ɗaɗo. Saboda ka talaka ya san mai unhwani ne, kuma ya san wanda zai biya taimake shi. Saboda haka na magana cewa mu zaɓe ko federal government ta yi zaɓen ciyamomi da kanta, ko jiha ta yi zaɓe da kanta. Saboda haka mu za mu hito da ɗan takara, kuma insha Allah ɗan takarar mu zai ci zaɓe, kuma za mu tsaya za mu jajirce insha Allah mu yi zaɓe, kuma za mu yi zaɓe ingantacce. Saboda ina faɗa maka ga magana da faɗa maka, duk matashin da a Gusau, duk matashin da a Gusau, da na PDP da wanda a PDP da wanda a APC, su taho su gwada, ka auna suka gani, wallahi babu wanda ya quality din Babangida. In kuma akwai shi, ni ina son su hito a zo a gwada, gasu gashi su zo su gwada. Don haka ni ina ganin bani da wani haufi na ko da jihar Zamfara, gwamnan jihar Zamfara ko da shi zai shirya zaɓe, ni bani da haufin cewa ni nan wa zai ci zaɓe ba. Saboda ni na san za mu ci zaɓe, za a jiwa mana ƙuri'a, za mu ci zaɓe.
To ko akwai wani tsari da kun kai kila musamman na haɗa jajirtattun matasa ko kuma wasu wanda za ku yi wannan tafiya tare?
Eh, ai kamar yadda na faɗa maka, ai na ce maka 'yan masara ta ji wuta ita ka ɗaɗu, kuma masara ta ji wuta. Saboda haka dole ne duk ɗan jam'iyyar APC wanda ka son a zo a ceci al'umma daga ƙangin da ake ciki. Shin wai ka san yanzu an kai ga sanga-sanga ma da ka sani wanda a banza wanda aka dafa a yi wanka da shi, yanzu duk an canye shi Gusau, babu inda sanga-sanga yake. Ita tafasa ka ban maganar ta, ban maganar tafasa, sanga-sanga an canye. To kaga sai kai har sai ka jira, kai har sai ka jira ba wai wani ya zo ya ba zaɓe. Kai za ka zo kai zaɓe da kanka, kuma ka san inda ƙuri'a ka za ta tafi, kuma mu mun san za a jefa Babangida ƙuri'a, kuma mu mun san za a haɗu sakamakon zaɓe. Ta hanyar Babangida na san ta tara mutane daban-daban, akwai gehen Matawalle, akwai gehen Abdulaziz Yari, amma da yake mu yanzu abu ya zama guda, babu ɓangaren wani ba ɓangaren wani. Mu siyasar APC guda muke yi, kuma jagora guda gare mu, saura mu duk mabiya ne. So ina fatat so yanzu kaga yanzu irin tsohon kansila irin Ɗangata, so na san yana ba da nashi contribution sosai ga siyasar Mayana fiye da ma abin da aka zato. Na san harkar siyasar gidan Babangida, na san a tsaye yake kullum ya ga cewa siyasar nan ta Babangida ta ci gaba, domin shi ma kan shi muna fatat, kuma muna fatat insha Allahu shi ma ya samu tiket ɗin kansila shi ma, domin ayyukan da ya yi na alheri, domin ya zo yi da su.
Daga ƙarshe, wani ne ne fatan ka ga su waɗannan 'yan takarkari naku?
Ito daga ƙarshe abin da nake so yi magana, 'yan takararmu gaba ɗaya ɗinsu 'yan jam'iyyar APC, da Allah mu tsaya mu duba, mu tsaya mu haɗa kai, mu hitar da siyasa gida-gida. Har gobe idan muka ce za mu yi siyasa gida-gida ta APC, wallahi za mu samu matsala. Mu tsaya mu ba da mutum guda wanda mun kasancewa mutanen Gusau za su ji wa mishi ƙuri'a. Gada mu ɗauki cewa a wanga wani daga wanga ɓangaren hito ko da wanga ɓangaren hito, a'a, ɓangare guda a tsaya a ba da mutum guda, ɗan takara guda nagartacce wanda jama'a ka so, wallahi wallahi za mu ci zaɓe.
Nan gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV,
Gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.